إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masoya Allah da manzo, muna nan akan tattaunawa mu a cikin wannan littafi na Sharhu Sunna na babban malamin mu Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, kuma sharhin da ta'aliki na babban malamin mu Salih bin Fauzan bin Abdullahi Al-Fauzan. Allah ya gafarta masu gaba ɗaya da mu. Muna cikin tattaunawa akan magana ta muqaddima, inda malam yake cewa al'umma nan ta musulmi an fidda ita ne don tawa al'umma aiki. Yau za mu ci gaba inda muka tsaya a wancan sati ko kuma a wancan karatu na baya. Ƙaulu fa nas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda. Muna roƙon Allah dacewa da abun da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Mallam ya ce al-insanu, shi wa mutum, yas'alullaha thabata, zai ci gaba da roƙon Allah tabbata akan daidai. Kada mutum ya wa kansa wai garantin cewa shi ya zama daidai, a'a, ya dai gode ma Allah, Allah ya sa ya zama daidai, amma ya ci gaba da roƙon Allah a sabata. Walau kana ya'rifu al-haqqa, ko da ya zan yana sanin gaskiya, to ya roƙi Allah ya ƙara tabbatar shi akan wannan gaskiya. Wa ya'malu bihi, kuma yana yin aiki da shi. Wa ya'taqiduhu, kuma yana ƙudurce shi, to ya roƙi Allah. Dan haka fala ya'manu, kada ya amince an ya ziga cewa ba zai iya karkacewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare. Wa an yuftana, kuma kada ya amince cewa ba za a iya fitina shi ba. Subhanallah. Bi an ta'atiya fitanun, kada ya amince cewa wasu fitinoni ba za su iya zowa ba. Wata jatahahu, ta fisge shi. Wa yadilla an sabilillahi, ya ɓata daga hanyar Allah. Kada ya tsammani ya ce a'a babu. Idan ka samu kanka kana son Allah, kana son manzan Allah, kana son sahaban manzan Allah, kana son iyalan gidan annabi, kana son matansa, so da Allah ya ce a yi a matsayinsu na ummahatul muminina, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, ba ka zina, ba ki zina, ba ki neman maza, ba ka neman mata, ba shan giya, shari'a sosai, wandon ka bai jan ƙasa, ba ka aske gemi, ba ka shan taba, ba shan ba duk wani aiki na alkhairi shi kake yi, sharri gaba ɗaya Allah ya taimake ka ka nisance shi. To a wannan dama da Allah ya baka, godiya ya kamata ka yi, ka sake kuma ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da kai akan yadda kake, ya kuma ƙara maka. Kada ka amince cewa wannan halin da ka samu kanka a ciki na aiki alkhairi ba za ka iya bata ba. Kana iya bacewa. Allah ya kiyaye mu. Wata fitina za ta iya tasowa ta jaka, kana ahlus sunnan ka, sai ka samu kanka ka koma cikin shi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka koma kana ainihin bautar kabari, kana bautar mutane, kana kiran sunayen mutane da kana kiran sunan Allah, kana dogara da wasu da ka dogara ga Allah. Ka koma kana zina da matan mutane, ka koma kana shan giya bayan da baka yi. ولهذا قال صلى الله عليه وآله وسلم. To dai irin wannan ka'ida ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Annabi ya ce ya kai muqallibal qulubi, Ya wanda kake caccanza zukata, in ka canza zuciya daga so zuwa ƙiyayya, ka canza ta daga ƙiyayya zuwa so. Sabbit kalbi, ka tabbatar da zuciyata ala dinika, akan addininka. Allahu akbar. Ya Allah, ka tabbatar da zukatanmu akan addini. Ba da haka Allah tabaraka ta'ala ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan ayat da addu'a ce. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka juyar da zukatanmu, ka karkatar da su ba da idh hadaytana, bayan ka riga ka shiryar da mu, wa hab lana, kai muna baiwa, min ladunka rahama, baiwa da gare ka, rahama da gare ka, innaka antal wahhabu. Ya Allah, kai ne alwahabu, mai tsananin baiwa. Allahu akbar. Don haka kada ka yarda ka ce kai shikenan, ka kai lokacin da ba yanzu koma sallar ba dole ba ce, yanzu ka cimma yaƙini, kamar yadda wasu ke faɗa, wai ka cimma yaƙini, wa abudi rabbaka hatta yatiyakal yaqin, ko hatta yatiyakal yaqin da wata ruwaya. Ka ce shikenan da kai sallah ma ka kai inda yanzu ba magana sallah, kai yanzu ka kai inda ba sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Annabi ya ce alƙawarin da ke tsakanin musulmi da arna shine sallah. Da zarar mutum ya ba sallah ya zama arni. Don haka babu garantin cewa wai kai yanzu shikenan, a'a, sai dai ka cigaba da roƙon Allah da kuma kafa kafa, ka tsaya bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da fargaba, tsakanin kuma ƙauna da fata. Wannan hadisi na cikin Sunan Tirmidhi, kuma hadisi na 2040 al-Imam al-Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 7987, cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya kai mai canza zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kada mutum ya kuskure ya ce shi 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 ne, shi ya isa, ita ita ce, ta isa, hijabi take sawa, niqabi take sawa, safa hannu take sawa da safa kafa, da haka ta aljanna direct. A'a, ta ci gaba da roƙon Allah da ƙanƙan da kai da tsoro da fata. Wannan shine aikin salafu salihi, wannan shine aikin annabawa, wannan shine aikin Ahlus sunna wal jama'a. Na karanta muna baya, Annabi Yusufu me ya ce bayan ya ga yanzu komai ya samu? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Rabbi, ya Ubangiji na, qad ataitani min al-mulki, lalle ka bani wani abu na mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma ka bani ilimi na fassarar mafalkai, kuma ka bani annabta da sauransu. Fatira samawati wal ardi, Allah kai ne ka halicci sammai da ƙasa ba tare da ka koya ga kowa ba. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne waliyina, kai ne na dogara da kai, kai nake roƙonka, kai kake man abun da duk nake nema, kuma kai kaɗai za ka raba mu da abun da duk nake tsoro a duniya kuma da lahira, banda wani wanda na dogara da shi sai kai. To Allah, ga kokon barana, tawaffani musliman, ka cika mani ina musulmi, wa alhiqini bis salihina, ka rizkar da ni da salihai, bayan Allah salihai annabawa da manzanni. Wannan shine addu'an manzannin Allah, kuma wannan shine ɗabi'a ta salafus salihi, kuma ita ce halayen ahlus sunna na mace, su ne halayen ahlus sunna na namiji, su ne halayen ahlus sunna sarki, dogari, ɗan siyasa, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, ɗan boko da wanda ba ɗan boko ba. In dai kai ka yarda da la ilaha illallah, to ka shigo cikin wannan, ba magana alfahari, yi ta ƙoƙarin gyarawa kullum da kuma addu'a. Al-Imam Fawzan yake cewa Wa qala al-Khalil alaihi salatu wassalamu, Annabi Ibrahim ya ce fi du'a'ihi, wa janubuni wa baniya an na'budal asnama. Ya Allah, ka nisantar da ni wa baniya, ka nisantar da ‘ya'yana, an na'budal asnama, kada mu bauta mu gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi. Ya Ubangiji, innahunna, cewa su gumaka, adlalna kathiran minan nasi, sun halakar da mutane masu yawa. Ku kalla, Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu shine yake neman yanzu Allah ya ƙara tsayar da shi akan addini, sa'annan ma ya nisantar da shi da 'ya'yansa kasu bauta ma gumaka, wanda Annabi Ibrahim shine shugaban tauhidi na duniya na cikin ma annabawan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa an kai an tabi'i millata Ibrahima, kabi addinin Annabi Ibrahima, wanda addinin na musulunci gini ne akan addinin Annabi Ibrahima. Huwa sammekumul muslimina min qabl wa fi hadha, shine ya ambace kuma musulmin tuntuni da a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, alfahari bai da kyau. Yanzu ga annabin Allah yana roƙon Allah ya raba shi da bautar gumaka. To ina Annabi Ibrahim, ina magana gunki? Ai gaba ɗaya ma shi da ya je sare gumakan ma gaba ɗaya, ya yi masu gaje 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 gaje, ɗauki gatari ya ɗora akan babbansu, ya ce fas'aluhum in kanu yantiqu bal fa'alahu kabirun haza. Annabi Ibrahim da ya gaji da gumaka, amma shine yake roƙon Allah ya nisantar da shi, ya nisantar da iyalansa kada su bauta ma gumaka, domin duniya ba ta da tabbas. Ka bari sai kaga ka mutu kana da imani sannan ka ce to alhamdulillah. Ba magana alfahari, godiya Allah za ka yi idan kana da imaninka, kuma ka roƙi Allah ya ƙara maka imani. Rabbi innahunna, cewa ya Ubangiji su gumaka ɗin nan sun batar da mutane da yawa. Khafa ala nafsi, Annabi Ibrahim ya ji tsoro akan kansa. Wa haka za kullama qawiya imanul insani, to haka kuma abin yake a duk lokacin da imanin mutum ya ƙarfafa billahi da Allah, to fa innahu ya khafu, zai ci gaba da tsoro da fargaba. Wala ya amanul fitana, baya tsoron fitina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitina ta zo a baka bindiga ka je ka harbe wani, ka harbe wani musulmi yana sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana gushewar duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya ya fi sauƙi bisa ga zuba da jinin musulmi guda. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce wannan Ka'aba da ake zagaya, Baitullahi harami ɗin nan, da shi da darajarsa da ƙimarsa da mutuncinsa da kasancewa shi ma'awa ga dukkan mumuni, masoyi ga daki abin so ga dukkan mumuni, in dai ban da ɗan Shi'a, dan ɗan Shi'a ba ya son Ka'aba. Amma dai mu ahalu suna da al'umma musulmi ga wani duniya, to ɗakin na Allah muna ganin girman shi. Ɗakin da Allah tabaraka ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hijju. A wata ruwaya hajjul baiti man ittata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wa adhin fi an-nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq ila akhir al-ayat. Wannan ɗakin da aka ce farkon ɗakin da aka fara aza a bisa bayan ƙasa, lallazi bi Bakkata, wancan wanda yake Makka, Bakka suke kiranta da ba'un, saboda ba'un tana hita ga lebo, mimu yana hita ga lebo, sai aka canza daga Bakka ya koma Makka.
Lallazi baka da mubarakan mai albarka, fihi ayatun bayyanatun, kuma shi wannan ɗaki akwai ayoyi mabayyana a cikinsa. Daga cikin ayoyinsa akwai maqamu Ibrahima, wannan inda Annabi Ibrahim ya tsaya cewa maqamu Ibrahima, kun san kuna ganin shi gashi nan kamar asa cikin ƴar kwalba. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan ɗakin ya zan amintacce. Walillahi ala nasi hajjul baiti, a wata ruwaya hijjul baiti da wa ha'un kasara. Wajibi ne, doka ce daga Allah, shi daga Allah, dole mutane gaba ɗaya, doka daga Allah zuwa ga mutane su ziyarci wannan ɗaki ga wanda ya samu iko a gare shi. Duk wanda ya samu iko ya ƙi zuwa ziyara wannan ɗaki, kafara kenan. Wa man kafara, duk wanda ya kafarta, to fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah ya wadatu ga talikai. Allah ya ce ka yi shela ga mutane su zo aikin ɗaki. Annabi Ibrahima ya tuka rijalan wa ala kulli damirin, za su zo maka a ƙasa tafiya don su zo wannan ɗakin. Wa ala kulli damirin, za su zo akan dukkan wani raƙume mai ɗankwararren ciki, irin su jirgin sama, kun san jirgin sama shi ma ɗankwararren ciki gare shi. Ya tuna min kulli fajjin amik, za su zo daga ainihin sasannin duniya masu zurfi. To kalli darajar wannan ɗaki na Allah, wanda ni na mu da muke duk duniya gaba da duk wanda zai sallah sai ya fuskance shi. Amma Umar dan Khattabi yake cewa ran musulmi guda ya yi rushe wannan Ka'aba laihi. Kashe musulmi guda tal, kai ne kai sanadiyar kashe shi, ran shi yake ta ka zuba da jininsa ya mutu, laifinka ya fi mutumin da ya zai ya rushe Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitinar duniya na iya jan ka a baka bindiga ko ta hanyar siyasa, ko a baka wuka ta hanyar siyasa, ko wani magani guba ka je ka kashe wani, ko ta hanyar gaba, ko ta hanyar ƙarya na wani jihadi, wai jihadi, wai jihadi musulunci, wanda baya da gaba ɗaya, laysa lahu mawqifun wala mahallun min al-i'rabi. Jihadun da ake faɗa wanda la mahalla lahu min al-i'rabi, laysa fi islam fi shay'in, laysa min al-islam fi shay'in. A baka bindiga ka je ka kashe musulmai, a baka ainihin bam ka je ka jefa wa musulmi, wannan fitina ce ta iya jan ka ta halakar da kai. Don haka kada ka amince cewa baka iya halaka. Me ya kamata mutum ya yi? Addu'a da godiya Allah da addu'a. Ka gode Allah kai addu'a, ka gode Allah kai addu'a, ki gode Allah ki addu'a. Wala yuzakki nafsahu, kada kuma ya ainihin yabi kansa ya ce shi shikenan komi ya gama. Bal yas'alullaha thabata, a'a, ya dai roki Allah tabbata. Wa husnul khatimati, ya roki Allah kyakkyawa cikawa, da'iman tutut wa abadan, ko da yaushe har abada, ko da yaushe, da'iman wa abadan, ko da yaushe kuma har abada. Wa ya khafu min su'il khatimati, kuma ya dinga tsoron mummuna cikawa. Yanzu mummuna cikawa, an zo an baki bam ke ɗaura, an baka ban ka ɗaura, ka shiga masallaci ka kashe al'ummar musulmi adadi mai yawa, ya za ka iya yi da jina da tashin alkiyama a bisa zalunci? Su dai insha Allah aljanna za su shiga, amma kai kam shiga aljanna gare ka na da wahala. Domin Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Duk wanda ya kuskure ya kashe ran mumuni guda muta'ammidan da gangan, fajaza'uhu jahannama, sakamakonsa wutar jahannama, kuma yana madawwami a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya la'ance shi, ya iri mai albarka, kuma Allah ya tada mashi azaba mai raɗaɗi mai girma. Saboda haka kowa ya ji tsoron mummunan kama, ya ji tsoron mummunan cikawa.
Wa ya khafa min alfitani, kuma ya ji tsoron fitina. Kai hata fitinan wani aure ma. Kana ahalus sunnan ka kana iya kwaso ma kanka kamuya muya wata mata da za ta raba ka da sunna. Ko fitinar sana'a, fitina ta sana'a ta fitar da kai daga da'irar ahalus sunna wal jama'a. Ko fitinar makwabci, ko fitinar aboki, kai ko fitinar gari ko society, fitinar environment kawai ta isa. Mata tsirara kan titi, Allah ga isa, Allah kai muna magani. Wa ya khafa min zaigi, kuma dole ya ji tsoron karkacewa. Da ba kowa da kowa yake zuwa silma ba, silma gidan kallo ba kowa da kowa ba. Fitinar zamani ta zo da shi. Ana nan ana nan sai aka fara sayan TV, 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 TV a gidaje. Sai ga silma ta dawo cikin gidaje. In kana jin kunya kai da cikin mutane ka biya kuɗi ka je silma, sai ga ta cikin gidanka. Sai ka je sai ka sau kasa sai ka saka. Sai aka zama ana ma saka ta dare da ka saka kawai sai ka biya, sai kawai a saka maka komi sai ka kalla. In ka ga dama sai ka buɗe cikin dare ka kukkulle ɗaki, in kai malami ne ka buɗe kawai shikenan, kai kallon ka kai kaɗai, ka rage bolon. In ka ji ka gaji ka kashe, kai kallon ka da ka ga dama na ɓarna. Ana nan fitinar zamani bata gushe ba har sai da ta zo da hansuna. Shikenan hansan na 1,000, 7,000, 6,000, sai a turo maka fitina. Ka zo ka sa aljihu sai ka duba ka duba ka ga ba kowa, sai ka kunna ka kalli abun da kake son ka kalla. Jama'a wannan yana daga cikin fitintinu na zamanin suke iya zamar da mutum. Kaga dai kai baka je gidan rawa ba, ka kubuta eh, baka je silima ba, ka kubuta eh, bidiyon da ka kawo ba a sa maka channel na batsa ba, yanzu sai ga handset. Kana cikin WhatsApp, wata karuwa ta ga ainihin sunanka, ta ga lambarka, sai ta turo maka ainihin sako, ta turo maka da hotonta. Kana ainihin harkar intanet ka buɗa, ba ita kake nema ba, ita ta ga lambarka a cikin duniya, a cikin ainihin handset ɗinta. Network na abin ta ja intanet, ta ja lambobinka ta kai mata, sai ta turo maka da ainihin sako tana son ka. Idan ba sa an kai ba sai zaigo ya shige ka. Kaga wajen kiɗin kiɗi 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 da rawa duk ba a ja ka ba, amma a sakamakon hansan na 7,000 8,000 ya ja sanadiyar lalacewa ka. In ba sa an kai ba sai ka ce kai ma dai bari ka gwada. Wata ta turo maka test ta ce maka ai ina son ganin ka, ka gaya man, ka ɗan turo man lambar ka ko ka turo mani adireshi ɗinka, ina son mu haɗu. Daga nan sai zina ta tashi. Alhali ka shekara 60 baka taɓa zina ba, amma yanzu ga ta makale maka wai son ka ta kai. Allah jalla jalaluhu ya sauka muna. Ta turo maka hotonta, ta turo maka komi nata. In ma tsirancin ta kake son ka gani, ta ɗauki hoton tsirancin nata ta turo maka a cikin waya don ta karkatar da kai. Wanda kuma kai kana ɗakin ka, daga kai sai Allah, mala'iku ne kurum suke ta rubuta abin da kuke yi. Na tashi alƙiyama kwatsam sai a ganka cikin taron mazinata. Ai ta mamaki ta iya kai zina, kai dai ba a taɓa ganin ka wajen gidan mata ba, kai dai ba a taɓa ganin ka kaza ba, sakamakon hasin ɗinka ne ka halaka. In kunne ya jiya, jiki ya tsira. Wa ya khafu min az-zaygi wad-dalali, dole mutum ya ji tsoron karkacewa da bacewa. Allah kai mu da tsari. Wa min du'ati su'i, kuma Allah kai mana tsari daga ainihin masu da'awa batattu, miyagun masu da'awa, kamar Shehu Dan Fodiyo ya ce ulama su'i, miyagun mallamai yan son duniya. Wani bakin mallami bakar duniya kawai ce ta ishe shi, duniya kawai yake so. Shi ko duk mutumin da yake son duniya, in dai duniya kake so, to barna kowace irin barna mutum zai iya yi. Da haka bakin mallami ɗaya sai ya zo ya lacca ƙwaya ɗaya, duk ya rushe maka laccocin ahalus suna na duniya. Ya nuna maka cewa auren mutu'a halal ne, ko akwai wata addu'a da idan ka yi sai ka saba ma Allah za ta Akwai wani ɗan bid'a da ya ce akwai addu'ar da idan ka yi, to ƙarhin addu'ar sai idan ka je ka sa'a ma Allah, sa'an nan za ka iya shiga aljanna. Wannan soki burutsu yana iya shiga zuciyar wani mai raunin imani. Fatan mu shine Allah tabaraka ta'ala ya tsare mu. Qauluhu wal hifza mimma yakrahu wa yaskhatu. Allah ka tsare mu daga abin da Allah bai so kuma yake fushi da shi. Fa yuwaffiquna, muna roƙon Allah ya data da mu lima yuhibbu wa yarda, abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Min amali wal aqwali, na ayyuka da zantuttuka, wal itiqadati, da ainihin kudure-kudure da aqidodi, wa yujannibuna, ya nisantar da mu ma yaskhaduhu min al aqwali, abun da zai fusatar da Allah na maganganu, wal a'mali, da ayyuka, wal itiqadati, da kudurce-kudurce a ni aqidoji. Fa huwa al hadi, Allah shine al hadi, mai shiryawa subhanahu wata'ala, wa huwa al-muwaffiqu, kuma Allah shine mai datawa, wa huwa dalu wal murshidu, kuma Allah shine mai shiryawa kuma shine mai ainihin dalu, mai nuna aikin alkhairi. Jama'a, wannan shine takaitaccen huɗuba da babban malaminmu, Allah ya gafarta mashi, Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari yayi, kuma babban malami ya biyo da ta'aliki da sharhi mai kyau wanda kimarsa ta kai iya rubuta shi da ainihin gol. Babban malamin Salihu bin Fawzan bin Abdullahi Al-Fawzan, Allah ya gafarta masa gaba ɗaya, ya gafarta muna. Kuma saboda ƙarancin lokaci, insha Allah ta'ala a nan za mu tsayawa, sai wani lokaci za mu ci gaba da insha Allah ta'ala darasi na gaba a cikin wannan littafi Sharhu Sunna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.